Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Zuciyata, zuciyata, ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba. Zuciyata yanzu ta makanta. A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko har ya kai ni gabe ko. Shaiɗan ya zuga ni na faɗa a uquba. Kanwar mata ta baki kyauta min ba. Yau na yi abin da ba zai goge min ba. Matata, karki tona abin ga ki bar shi. Sirrin maje sharan ki ki bar shi. Zuciyata, zuciyata.
Karima, Karima, ya aka yi wannan abin ya faru bayan na san ki sarai?
Anti Zainab, ban gane abin da kike nufi ba. Kuma tun a asibiti na ce ki faɗa min kin ƙi.
Baki bani amsan tambayan da ne miki ba, Karima.
Ni nake da buƙatar jin amsa daga gare ki, Anti Zainab. Saboda tun da kika fito daga ofis ɗin likita na fahimci akwai wani abu a fuskanki. Amma kin yi min shiru bayan ni ce mara lafiya ba ke ba.
A yanzu ni ce mara lafiya ba ke ba, Karima.
Ke ce mara lafiya kuma, anti? Da aka yi yaya kuma?
Wannan takardar ita ce takardar da likita ya yi gwaji, kuma ya tabbatar min kina ɗauke da juna biyu.
Juna biyu kuma, anti? Ni nake ɗauke da ciki?
Tabbas haka ya ce min. Ki faɗa min ya aka kika samu ciki.
Kamar duk ranki a ɓace, me da miki matata?
Tabbas haka ne, mijina. Amma ina buƙatan ka ci gaba da min addu'a kamar yadda ka saba.
Zan ci gaba da miki addu'a. Amma abin da nake so, menene damuwarki? Damuwarki nake buƙatar ki gaya min matata, me ya faru?
Ka san Karima ba ta da lafiya. Kuma kai ka umarce mu da mu je asibiti. To mun je asibiti wurin likita, har ya yi gwajinsa ya ba mu sakamako akan tana ɗauke da juna biyu.
Ciki? Kariman?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu to tana ina?
Tana ɗaki.
Kira min ita.
Ke, duk wannan kukan fa ba zai kai ki ba yarinya. Ki tsaya ki faɗa mana wanda ya miki wannan cikin. Shi ya fi miki sauƙi akan wannan zubar da hawayen naki na banza.
Kinga, Karima, abin da nake son da ke ko, dan Allah ki kwantar da hankalinki ki daina wannan kukan.
Shikenan. Amma dai yana da kyau ka matsa mata akan ta faɗa mana wanda ya yi mata. Hankalinmu zai fi kwanciya.
Kinga, ba damuwa, tashi kawai ki tafi.
Amma dai ya kamata mu matsa mata saboda mu san me ya silar wannan abu.
Kinga, wai takura mata ko wani matsin lamba ba zai amfana mana da komai ba. Kin san me nake son da ke? Tunda hakan ta faru, mu bi ta a hankali. Kin ga yarinya ce. Idan muka bi ta a hankali, za mu gane menene gaskiyar lamarin da ke faruwa. Kuma ki daina kukan ki, zan bi ta a hankali tukunna har na gane me gaskiyar lamarin.
Shikenan.
Alhamdulillah. Lafiya na ga jikinki kamar yayi sanyi, jikinki a sanye haka. Me ya faru?
Lafiya ta ƙalau. Me ka gani ya sa ka yi min wannan tambaya?
Kin san menene? Yanayin ki na gani kawai kamar jikinki ba kuzari, shi yasa na cinka kamar baki da lafiya.
Wata alfarma nake nema a wurinka, kamar yadda ka saba yi.
Haba Zainab, ki faɗa min ko menene yake damun ki. Ni fa mijinki ne. Idan baki faɗa min abin da yake damun ki ba, to wa za ki gaya ko kuma waye zai magance miki?
Na gode.
To me ya faru? Faɗa min na ji mana.
Ka san Umma yanzu ƙarfinta ya ƙare. Kuma sannan rayuwa sai ƙara tsananta take. Yau da gobe. Shi ne nake neman alfarmar da ka bari in ɗauko Karima ta zo gidan nan mu zauna tare.
Zainab kenan. Kar fa ki manta. Karima fa ƙanwata ce. Kar fa ki manta. Karima ƙanwata ce. Menene dan kin ɗauko ta? Ai ta dawo ma ta zauna a wajen ki. Kin ga sai ta ringa taya ki da wasu ɗan ayyukan da sun miki yawa, ta kama miki nan ta kama miki nan ko?
Na gode mijina. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya.
Amin, na gode miki matata. Me abin yi?
Yanzu me kake son ɗaura ma?
To. Me kika ga ya dace?
Ni ma fura so.
To, ai. Nan gidansu ne.
A'a. Dama ka dawo ne?
Na dawo wallahi.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya na ganka da kamar akwai abin da ke damun ka.
Dole ki ga raina a haka. Laifi kika yi mini. Saboda na shigo gidan nan Amma kwata-kwata ban ga Karima ba.
Rashin ganin Kariman shine gaba ɗaya ya ɗauke farin ciki a fuskarka?
Shine. Saboda abin da nake so ki sani, kar fa ki manta, mama ta ɗauko amana ta bamu, kuma ta danƙa ta a hannuna. Kin ga ko duk lokacin da na shigo na ga ban ganta ba, dole hankali na ya tashi.
Sannu da zuwa yayana.
Sannu Karima, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ban ganki ba, na kika shiga?
Yaya, ina cikin kicin ina ɗan aiki.
Har kin sa na ji wani iri a cikin zuciyata?
To, ga ta nan dai ta fito, sai hankalinka ya kwanta.
Ya ma kwanta tunda na ganta ai.
Anti, bari in tashi in je in ci gaba da girkin da nake yi.
Yawwa, ki je ki ƙarasa, tunda ya dawo da wuri. Dama tana ciki tana ɗan aikace-aikace ne.
Ke baki san amana ba ne, duk mutumin da ya ɗauki amana ya baka, dole ka riƙe ta. Kuma na saba idan na dawo ina sallama ita za ta yi ta tare ni. To na shigo na ga babu ita babu ke, ba dole na ji hankali na tashi ba?
Wallahi har ka sa duk na rikice, na yi tunanin wani ɗingime mai laifi dai. Ha ba diya.
Allah. Kin ga laifina ne?
Ban ga laifinka ba yaya haka.
A to.
Madalla da kulawa.
Na gode sosai. Haka ne yake, amma dai lafiya kuke ko?
Wallahi ƙalau ne. Bismillah. Laitina, ina da magana da kai idan ka gama shan ruwa.
Kina da magana da ni kuma?
Ka sha ruwa.
To ni ai kin tsaye da ni, me ya faru?
Dama na ga ka siyo sababbin atamfofi ne. Shi ne nake son na ji ko na waye.
Shi ne yake tambaya ta? To na so wa sabuwar matata ne. Shi ne na kawo.
Na sabuwar matarka kuma? Wace ce wannan? Wadda ni ban santa a rayuwata ba da har za ka je ka siyo atamfa ka kawo mata.
Sabuwar matata ita na so wannan abin. Kuma sabuwar matata ba kowa ba ce. Ina nufin Karima ƙanwarki.
Amma kana shagwaɓa yarinyar nan wallahi. Shi ne aka ce ka siyo atamfofi haka masu kyau ka kawo mata?
Ah, kar ki manta. Na so wa Karima wannan kayan ne ba don komai ba, sai don Umma fa ta ba mu amanarta. Kuma ke ma fa amana ce a wajenki. Kuma Kariman nan irin wahalhalun da take mana a cikin gidan nan suna da yawa. Kin ga ko dan na je na siyo mata abu na kawo mata, ai ina ganin ni a tunanina ba laifi ba ne. Kuma ke ma a tunaninki wannan ba zai zama laifi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ma dai?
Haka ne.
To, kin san ita rayuwa wahala ne da ita. Ko ba haka ba ne? Yasa duk abin da na ga ya dace, in na ga zai dace da ke ko zai dace da ita, nake siya muku. To me amfanin neman?
Sosai ma kuwa. Na gode, na gode.
Ko da wani abu?
Ba komai. Allah ya bar ni da kai.
Amin. Ba damuwa 'yan mata.
Inda rai da rabo, ni dai bana alfahari. Mai furta batu a cikin baka, daga can ƙwarya a cikin daka. Cai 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 hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka in ya so shi za ya isar maka. Marike alkhairi shi ya fi domin ni ba na kan baka.
Sarkin da ya kage farin wata a sama'u ya haske duniya.
Ka saka ni ƙarshe lafiya.
Yayi Adamu kakan talikai a gidanmu da ɗan autan iya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
A ƙasa yayi Saudi Arabia da ta karɓa a dukkan nahiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da Hassan da Usaini kamar ɗaya, duk tsatso ɗaya ne a gurin iya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba na cinye kuɗin tuwo sai in har an samar miya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Mai jamini ba na ja masa, ni na taso ne bisa tarbiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da ka ji ana ce ka iya, lallai ka hau zinin kaya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Sai dai kuma baiwar Rabbana in yayi maka sai kai godiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Wasu har sayi ma sansani a gaban ka su nema jiniya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Kyale suka lura da duniya, wata ka kare lafiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Domin ba na tsoron faɗar maganar baka nema na iya. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka.
Lallai ka ji tsoron duniya.
Mai san kifi a cikin ruwa ƙarshe ya hau tsinkar bado.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Doki shine mai shan ado, jaki shine mai jin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Kurma ya zo taunar kashi ya haɗe harshensa da jin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ya za a yi, ya za a yi asan kukan duk mai kwarmin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
In zance ne zance da kai sai mun haɗu ga mu gaban ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba na san cece kuce zancen mabiya in sa ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Na abinci kawai za su yi biɗa, wata ran za su yi gyamban ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba a jayayya da ni, ba na kallon yan sa ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Allah na riƙe a madogara a madubin dubawar ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ya za ku yi, ya za ku yi da ni sai kallon nesa da jan ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Mai zai sa in ma hassada ko in ma aikin sa ido. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka.
In dai da so haka ne sadauki, bakon ka za ka kai masauki, ƙyale su tashi ka bar mafarki, kai ƙyale masu kace na zuci, waɗanda ke neman abinci, dukansu ba su da kyan azanci. Rike tabaraka yanzu yafi, suturta kanka cikin mayafi, ganin gaban ka kana gani na, kai ne guda ɗaya to zalina.
Ba na sakar mugun zare har kara na kare ma haka.
Lallai ka ji tsoron duniya.
Na goda ilahu maɗaukaki, ba na fari ba na haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Gwarzayen manyan duniya su ne ɗaya turmi sha daka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ai yau ai gobe ta rabbuce, Allah na riƙe mai ɗaukaka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Sassarfa sarrafa zantuka a ma'aunin kalmomin baka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Bai bai a rubutun baituka, ƙyale ɗaki kabaro ɗaka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Tsitsitsitsitsi tsaka kaza ita ce ke tsitsika.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ciwon cika cinye ayyuka sai mai ilimi zai san haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Mu riƙe manzon mu madogara ga masoya nawa kusan haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
A yabe ka da kyawun ayyuka shine nasara ga baituka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da akwai wata zanyo sabuwa da cikin ta zube ba baituka. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka. Mai furta batu a cikin baka, daga can ƙwarya a cikin daka. Cai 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 hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka in ya so shi za ya isar maka. Marike alkhairi shi ya fi domin ni ba na kambun baka.
Mun fito za mu tafi. Ya kamata ki daina wannan danne-dannen wayan. Ki je ki yi abin da yake gaban ki a cikin
To anti.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko, amma kin ƙi yarda.
Ni ban fahimci me kake magana a kai ba.
Karima ta damula ki ta shanye in dai a ɓangaren kyau ne. Ki duba ki ganta. To saboda haka ni unguwan nan ma da za mu je yanzu na fasa zuwa, da ita za mu tafi.
Wace ni mai ido ba ɗan ciki yaya?
Matar ka ta yi ado kamar za ta gasar sarauniyar kyau.
To, ka ji dai da kunnen ka ko? Ita kanta ta san an fi ta nesa ba kusa ba. An girmi tunaninta.
Abin da yake faruwa ko ba za ta iya ce miki wani abu ba ne saboda ke yayarta ce kuma akwai girmamawa tsakanin. Kin ga ko ai ba za ta iya magana ba.
To na ji dai, yanzu mu je. Ki shiga ki ƙarasa, bari mu je.
Shikenan, sai mun dawo.
To anti, sai kun dawo.
Na ta ni fa wallahi duk zaman nan da ne ko wallahi ban ji daɗin zaman nan ba. Ni ji nake kawai kamar na koma kawai kusa da matata na zauna.
Matarka kuma?
Eh. Me ba ki dariya?
To ni bari in tashi ma in bar muku fala. Sai ai ta zama.
Allah ya fi dai. A je a aiki. Matata, yau bakin fi koyaushe kyau a rayuwa. Ina ma?
Ina ma ne, Yaya Mustapha?
Ina ma kina da miji, Karima. Yanzu gashi duk wannan kwalliyar da wankan da kika yi gaba ɗaya zai tashi a banza, babu wanda zai gani.
Wa ya faɗa maka haka? Ai wannan wankan bai tafi a banza ba. Saboda mijina ya gani kuma ya yaba.
Kai? Dama kina da miji ba mu sani ba? Gaskiya wannan al'amarin naki akwai ban mamaki. To da Allah ina mijin naki ke mu gan shi dan ba mu san shi ba.
Eh, uncle ɗina mana, mijin yayata wato Zainab.
Kai, Karima kenan. Yanzu kin san menene? A je a dan buɗe freezer ɗan kamun wani abin na sha ko?
To yayana.
Yawwa. Mata kenan.
Yaya Mustapha, da alama ka yi nisa a santin nan dai ko? Anya Yaya Mustapha, ko dai tunanin Anti Zainab ɗin ne haka? Kai.
Ranke daɗe. Wannan kuma wani irin dariya ne haka? Me ya faru?
Yaya Mustapha, kai ne kake bani dariya, ka wani zira min ido sai ka ce wani majigi.
Ai ke ce dalilin da ya sa na bar wajen aikina na dawo saboda ki. Ke kyakkyawa ce. Kyanki yana ƙololuwar tashin hankalin kowane ɗa namiji. Saboda haka ya sa na ce sai na dawo nan na sanar da ke irin laifin da kika yi mini.
Yaya Mustapha, wani irin laifi na aikata maka? To wallahi ba da sani na nake aikata hakan ba. Don Allah ka bari Anti Zainab ta ji ta man faɗa.
Kin ga, ki kwanta.
Ta dawo gidanki da zama. Sai abin ya bani tsoro. Irin haka ya sha faruwa, daga ƙarshe wani abu zai biyo baya.
Wani abu kamar me?
Zainab, idan aka yi sakaci matsala tana iya biyo baya. Mai sarƙaƙiyar gaske.
Kinga, ni fa har yanzu ban san abin da kike son gaya min ba, Maimuna.
Karima dai ƙanwarki
Zai iya faruwa na rashin daɗi. Sabida na san mijina mai son wasa da mutane ne, balle kuma ƙanwata. Kuma ita kanta Karima, kin san halinta ba tun yau ba.
Haka ne Zainab, amma da ki kula sosai akan lamarin, saboda gudun abin da zai faru.
Ni fa na ce miki ba komai Maimuna, insha Allah ba abin da zai faru. Don haka kar ki ji ɗar, ba abin da zai faru insha Allah. Bara in je in kawo miki abin sha.
A'a Zainab, bashi wallahi. Sauri ma nake, na gode.
To shi ke da bara in raka ki. Tabbas, hasashen Maimuna gaskiya ne. Sai da ta faɗa min amma na dage na ce ba zai faru ba. Gashi yanzu ta kasance.
Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba, zuciyata yanzu ta makanta.
To wallahi tallahi idan sama da ƙasa za su haɗe, kowa sai ya ci zancen nan, wallahi sai duniya ta ji. Kuma sai na je na faɗa wa ummanmu, shi kuma Mustapha wallahi sai ya sake ni, sai ya bani takardata. Wannan cin mutuncin ai yayi yawa.
A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko.
Anya ko bata ji abin da muka je muka tattauna a waje ba?
A rashi na kalami
Ni ma kamar haka na fahimta da irin kallon da Tukur ya ƙwace min.
sai na kama tarko har ya kai ni gabi ko shaiɗan ya zuga ni na fada a uquba.
Tashin hankali kawai.
Ƙanwar mata ta baki kyauta min ba. Yau na yi abin da ba zai goge min ba. Matata, karki tona abin ga ki bar shi.
Kalamai na ne ya sa ya amince da ni ba komai ba. Ni ma ban san lokacin da na fara son sa a cikin raina ba. Kuma na gaya masa ko ya amince da ni ko na gudu na bar gidan nan. Ko kuma na ma kaina illa ko kuma na ja mana matsala gaba ɗaya. Kin ji wannan dalilin shi ne ya sa ya amince, amma ba don zuciyarsa ta yarda ba. Anti, abin da nake so da ke, don Allah ki min afuwa kuma kar ki ga laifin Yaya Mustapha. Sabida wallahi ba shi da laifi, duk laifin nawa ne ba na kowa ba.
To ya zan yi da ke Karima? Ke ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma duk baki dubi wannan abun ba. Duk kuma da irin halaccin da na yi miki. Baki kalli hakan ba. Babu ruwan uwa ɗaya uba ɗaya da kishi.
Ni ban yi zaton zan
Ni yanzu kaina ma juyawa yake. Ban ma san me yake min daɗi a rayuwata. Ba sai kin ce da ni komai ba.
A rashi na kalami
Na ji duk abin da kuka tattauna ran nan a haraba. Kun bani mamaki. Ban taɓa zaton haka daga gare ku ba. Musamman idan na kalli alaƙar da kai Mustapha mijina ne. Ke kuma Karima ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mustapha, yanda na amince da kai, idan kai da bakinka ka faɗa min abin nan, ba zan taɓa yadda ba.
Zan ɗauka kana yi ne kawai don ka kwantar min da hankali. Haka ke ma ban taɓa tunanin za ki iya tarayya da mijina ina raye a nan duniya. Har kuka aikata ɗanyen aiki irin wannan.
Gaskiya ne. Sai dai a yi mana haƙuri kawai mun miki laifi, amma ki gafarta mana.
Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba, zuciyata yanzu ta makanta.
Anty Zainab, ki yi haƙuri. Ni na ci amananki.
A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko har ya kai ni gabi ko shaiɗan ya zuga ni na faɗa a uquba.
Ba mijinki ba ne tun farko. Laifina ne, ba laifinsa ba ne.
Hello Maimuna. Kina ina? Da Allah ki zo yanzu, ina son ganin ki. To shi kenan, amma gobe ki zo don Allah in dai kin samu lokaci. A'a, ki zo don Allah, kawai ina son ganin ki ne. To shi kenan. To.
Ni dama tun da na ji kina kuka, na san akwai abin da ya faru.
Maimuna, abin da ya sa na kira ki, sabida na faɗa miki irin cin amanar da aka yi min, kuma ga waɗanda ban yi tsammani ba. Karima da mijina.
Ai na taɓa miki maganar, kika ce babu abin da zai faru.
Kin faɗa min Maimuna, haka ne. Ni dai abin da ya sa na kira ki, sabida ki bani shawara a kai.
To ke da kanki, wace shawara kika yi tunani?
Na yi ƙoƙarin danne zuciyata, kar kowa ya san abin da ya faru tunda mijina ne. Ita kuma Karima ƙanwata ce, amma hakan ya ci tura. Shi ya sa na zaɓi na gaya wa ummanmu kafin raba aurena da Mustapha.
A'a, kar ma ki fara. Idan kika bari Umma ta san maganar, za ki iya rasa ta. Kuma za ki iya rasa aurenki. Ita kuma Karima ba yadda za a yi ki raba alaƙar ku. Alaƙa ce har abada. Idan kika faɗi wannan maganar wani ya ji, za ki iya tona ma kanki asiri.
To me ya dace in yi tun da barin cikin dai a jikin Karima matsala ne?
Haka ne Zainab, abu ɗaya kawai shi ne, ki dawo ki ci gaba da mu'amala kamar babu abin da ya faru. Ki lallaɓi Karimar, a je a zubar da cikin. Ina ganin haka zai fi.
To, shi kenan. Wannan maganan ma da kika faɗa, haka za a yi. Zan yi ƙoƙarin lallaɓa ta na gani ko za ta yadda har a je a cire. Me ya hana ka bacci cikin daren ne mijina? Ina magana ka yi min shiru.
Ba komai ne yana na bacci ba, illa matsalar da Karima take ciki. Wanda ni yanzu gaskiya zuciyata babu irin abubuwan da ba ta saka. Ba na jin daɗin rayuwata kwata-kwata. Na rasa inda zan sa kaina. Saboda wannan matsalar ba fa ƙaramar matsala ba ce, babban matsala ce. A ce ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya, amma ga abin da ya faru na tsautsayi. Kai, ban san me zan ce ba, ban san wane irin abu zan iya farta miki a rayuwa ba. Abin yana damuna sosai.
Ni kaina da hakan nake kwana da shi nake tashi.
Wallahi dai abin yana damuna. Saboda in na tuna abin, idan na juya ba na iya kallon ki, dauriya kawai nake yi. Babu yanda zan yi.
Ka yi haƙuri dai yanzu ka kwanta.
Rage damuwar a ranka.
Ba damuwa, ki kwanta kawai, zan kwanta.
To ina zan iya bacci ni ma kana zaune. Ka kwanta. Ya na faɗa maka ka daina yawan sa damuwa a ranka. Ka cire wannan tunanin, zai iya zama maka matsala fa. Idan fa ina ganin ka a wannan yanayin kwata-kwata ba na samun natsuwa. Kullum a damuwa, kullum a tunani, baka gudun wani matsalan ya zo ya same ka? Ya kamata ka rage don Allah.
Ba wai tunanin ne yake damuna ba. Kawai abin da nake tunani a rayuwata, yarinyar nan idan muka yi lallaɓe ta, ta ce ba za ta zub da cikin nan ba, kin ga dole za ta haife shi, kuma duniya za ta ji, kuma jama'a ma duka za su ji abin da yake faruwa. Wannan abin shine kaɗai yake damuna.
Insha Allahu ma duniya ba za ta ji ba. Ni duk yanda zan yi na lallaɓa ta. Na san yanda zan yi har ta amince mana. Ka daina tunanin wannan maganan za ta fita har mutanen duniya su ji. Tunda ka ga daga ni sai kai sai ita, mu kaɗai ne muka san me ya faru. To ba na fatan ya fita waje. Don haka don Allah ka samu natsuwa, ka yi haƙuri ka ji.
Gaskiya abin yana damuna ne, saboda kin san idan kana abu, to ka dinga hangen wani abu zai iya faruwa. In yarinyar nan ta zo lamarin nan biyu ba, duka asirinmu zai tonu, kuma duniya za ta ji abin da yake faruwa.
Zai ma yiwu in Allah ya yarda.
Amma ƙoki da kika sanarwa babu wani matsala?
Ba ni da matsala da wannan. Tun muna 'yan mata, idan muka yi magana ba ta fitarwa waje. Ballantana yanzu. Kar ka damu don Allah, na fi son ni dai in ganka ka samu natsuwa.
Shikenan, Allah ya kare.
Ka ƙara dai kwantar da hankalinka.
Ba damuwa.
Je ka ci abinci.
Mu je kawai.
Karima, kin sani na sani. Shi kansa Mustapha ba a san ransa ya haike miki ba. Sharrin shaiɗan ne. Da kuma irin kayan da kike sawa. Shi ne ya ja hankalinsa. Kuma kowanne ɗa namiji ma za su iya jan hankalinsa. Don haka, ina roƙonki don Allah ki amince mu je a zubar da cikin nan. Saboda idan ya girma har kowa ya sani, takaici da ɓacin rai za su same mu har ummanmu. Sannan duniya za ta yi mana dariya.
A zubar da shi sam, kuma cire haka daga cikin tsare-tsarenku na wannan al'amarin. Na ji abin da ya faru, tsautsayi ne kuma ƙaddara ce. Amma yin hakan saɓa wa Ubangiji ne. Ki tuna fa, zubar da shi kisan kai ne babba in dai ba da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Don haka ni dai ban amince a zubar ba.
Karima, idan baki amince an zubar da cikin nan ba, asirinmu zai tonu. Duniya za ta yi mana dariya. Ki haƙura mu je a zubar da cikin nan.
Anti, ba zan taɓa amincewa ba mu ƙara saɓa wa Ubangiji ba. Amma ina son wata alfarma, ki ɗauke ni ki kai ni gidan ƙawarki Maimuna in zauna a can.
Karima, hakan ba mafita ba ne. Zubarwar ce kaɗai mafitarmu. Saboda idan Umma ta zo, mu ce mata kina ina. Idan har bata ganki kwana biyu ba, za ta fahimci ba ƙalau ba. Ina ganin abin da za a yi, Mustapha zai je ya samu Umma, ya ce mata an sama miki makarantar kwana, za ki ci gaba da karatu. Zai ce mata gobe ma zai kai ki, in ya so kin ga sai na ɗauke ki na kai ki gidan Maimuna sai ki zauna a can. Idan lokacin hutu ya yi, in ya so sai mu san wacce dabara za mu.
Shikenan anti, ni dai ga abin da na faɗa. Duk abin da kika yanke daidai ne, amma ni dai ba zan zubar da cikin nan ba.
Don Allah Karima, ki taimake ni a zubar da cikin nan. Kin ga duniya za ta iya mana dariya.
Gaskiya anti ba zai yiwu ba.
Wai kai me yake damun ka?
Kwana biyu ba yadda na san ka ba, ba haka na ganka ba. Ka gaya mu mana menene yake damunka?
Wallahi ni ko ba wani abu kawai, ba wani kawai abu da yake damu.
Ba komai. Tun fa shekaran jiya kake ce mun ba komai. Kai da na sani tsokan wancan, tsokan wancan, taɓo wancan ka taɓo wancan. Haba da Allah, ka gaya mun gaskiya mana.
Wallahi dai ka san wani lokaci dan adam kawai yana iya tashi ya ji gaba ɗaya ba jikinsa ba daɗi. To kwanan nan kawai na tashi ji gaba ɗaya jikina ba daɗi.
Kuma dai menene? Na san lokaci yayi zan ji.
Wallahi ba ma wani abu kawai, dan da wani abu kai ka san ba zan iya ɓoye ma ba, zan sanar ma abin da yake faruwa.
To, maka ta bakin masu iya magana suka ce in ta yi tsami za mu ji.
Gaskiya ne. Wallahi ba komai kawai rayuwar ce kawai sai a hankali kawai.
Yawa, wai yanzu yaushe za mu je wajen nan ne?
Ok, yawa sun rubuto abin nan, sun rubuto proposal ɗin nan. Sun ce kawai mu duba, idan muka duba duk abin da muka gani in ya so sai na ce musu kawai duk abin da muka duba muka gani kawai zan sanar musu. Ko me kawai mu yi akai.
Ok, to ba dama in dai har ka duba ka ga abin is genuine, shikenan sai ka ba su go ahead kawai.
Ba matsala insha Allah. Ba da.
Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba, zuciyata yanzu ta makanta. A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko har ya kai ni gabe ko. Shaiɗan ya zuga ni na faɗa a uquba. Kanwar mata ta baki kyauta min ba, yau na yi abin da ba zai goge min ba. Matata karki tona abin ga ki bar shi, sirrin maje sharan ki ki bar shi. Zuciyata, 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 zuciyata. Zuciyata, zuciyata, zuciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya mijina?
Matata mai suna ta zama garkuwata tun a ranar da ta ji mata.
Ba lafiya ba.
Ɗazu na shigo na ga ka samu bacci, shi yasa ban tashe ka ba.
Ina Karima take?
Ta fita.
Ta fita?
Eh.
Aikin ta kika yi?
Ba nisa ta yi ba.
Wallahi mafarki ne. Wai ta je ta gaya mama halin da muke ciki.
Kai ma yaushe za ta je ta faɗa wa mama? Ba za ta je ta faɗa mata wannan maganan ba duk rashin hankalinta, tunda ta san halin da take ciki. Kawai dai yanayi ne na mafarki, ka san wani lokacin ba irin abin da ba ka gani.
Gaskiya ne. Allah ya sa dai hakan ba ta faru ba.
Ba ta faru ba ma insha Allah.
Zuciyata, zuciyata, matata mai suna ta zama garkuwata tun a ranar da ta ji mata damu da damuwata, sai ta yarda ta rufe sirrinmu a rayuwata. Ɗanwar mata ta halin kunci kika sani, ke ce kika ja min har zuci kika yi min rauni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin abin da nake gama. Saboda ni na sani definitely akwai wani abu. Haba, me yasa ka ɓoye? Ai da ka gaya mun ina ji da tuntuna an samu mafita. Kuma yanzu ita ta gi amincewa.
Wallahi na gaya maka bayan da ba mi ba da ni da yayi yarinyar nan mu lallabe ta akan ta zub da cikin nan, ta ce wallahi ba za ta zubar ba.
So amma ina ga daga kai da mai ɗakinka da ita babu wanda ya san maganar nan.
Eh, babu wanda ya sani.
Sai dai kuma wata ƙawarta da ta ce min ta faɗawa. Amma ita ma kuma ƙawarta ta aminiya ta ce, don gaskiya ba za ta iya gaya wani ba. Amma shawarar da ita ma ƙawarta ba ta, a lallaɓa yarinyar har Allah isa ta amince ta yadda a zub da cikin nan. Wannan shine shawarar da ita ma ta bata.
Eh, ko ni ma abin da nake tunanin yi kenan. Ina ga tunani na dama a lallaɓe ta a hankali, a bita a hankali, ba gaggawa, har ta amince din a zubar da ciki.
Wallahi na gaya ma gaba ɗaya ni na rasa ma me yake faruwa da wannan abin ya faru. Yarinyar nan ta same ni ko na yadda ko na amince ko kuma gaba ɗaya ta ja mana matsala. Ta zo ta dinga min wasu abubuwa har wannan abin ya zo ya faru. Kawai sharrin shedan ne wallahi. Na rasa ma yanda aka yi hakan ta faru wallahi. Kuma abin ma da in gaya maka cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shine babban ma matsalan yanzu. Yanzu kuma matsalan ma da nake so in sanan ma wani abu na biyu ma, in mamansu ta ji wannan maganar, hawan jini ne da ita, tana jin wannan matsalar wallahi babban matsala za a samu. Wallahi nake gaya maka. Shine gaba ɗaya ni komai na rasa min daɗi wallahi, gaba ɗaya bana jin daɗi wallahi.
Gashi ba abin da a ce cousins ne ma da sai a ce a yi aure. To amma ina ga abu mafi sauƙi mu ci gaba da lallaɓa ta a hankali, a hankali, a hankali har a je wajen.
Kawai shine kawai abin da za mu yi. Allah ya sa kawai ta amince da magana, amma wallahi yarinyar nan kai.
Zuciyata, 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 zuciyata. Matata mai sona ta zama garkuwata, tun a ranar da ta ji mata damu da damuwata, sai ta yarda ta rufe sirrinmu a rayuwata. Ɗanwar mata ta halin kunci kika sani, ke ce kika ja min har zuci kika yi min rauni. Yau gashi a ƙarshe kin sani tunani. Zuciyata, zuciyata, zuciyata. Zuciyata. Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi.
Daga lokacin da likita ya faɗa min Karima tana ɗauke da juna biyu, tun daga sannan farin ciki ya gushe a zuciyarta. Saboda na san zai yi wuya mijina ya aikata hakan da ganga. Ni kaina na ɗauki hakan a matsayin sharrin shaiɗan. Amma musabbabi shine saka matsatsun kaya da kika rinƙa yi.
Anti, don Allah ni dai ina ƙara baki haƙuri.
Komai ya wuce Karima. Ni dai yanzu mafitar yadda za mu yi Umma bata ji ba, mu je mu zubar da cikin nan shine kawai damuwata. Kar ka damu mijina. Ni dai yanzu babban damuwata yadda za mu je mu zubar da cikin nan. Umma bata ji ba kuma jama'a ba su sani ba. Shine kawai tashin hankali.
Haka ne. Kawai sai dai mai fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba kawai.
Zuciyata, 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 zuciyata. Matata mai sona ta zama garkuwata, tun a ranar da ta ji mata damu da damuwata, sai ta yarda ta rufe sirrinmu a rayuwata. Ɗanwar mata ta halin kunci kika sani, ke ce kika ja min har zuci kika yi min rauni. Yau gashi a ƙarshe kin sani tunani.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Karima, kin ga jini ne fa a jikinki.
Menene wai?
Ka ga jini ne yake zuba daga jikinta.
Anti, me ya faru?
Inna lillahi.
Ni ma shigowa ta kenan na gani.
Inna lillahi wa inna.
Anti, ni ban sani ba ma wallahi, bacci nake yi.
Tashi tashi mu je ki wanke jikinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuciyata, zuciya.
Allah na gode ma da cikin yarinyar nan ya zube kyauta.
Matata mai suna ta zama garkuwata, tun a ranar da ta ji mata damu da damuwata, sai ta yarda ta rufe sirrinmu a rayuwata. Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba, zuciyata yanzu ta makanta. A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko har ya kai ni gabe ko. Shaiɗan ya zuga ni na faɗa a uquba. Ƙanwar mata ta baki kyauta min ba, yau na yi abin da ba zai goge min ba. Matata karki tona abin ga ki bar shi, sirrin maje sharan ki ki bar shi. Zuciyata, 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 zuciyata. Ni ban yi zaton zan shiga mummunan yanayi ba, zuciyata yanzu ta makanta. A rashi na kalami sai na faɗa rami, sai na kama tarko har ya kai ni gabe ko. Shaiɗan ya zuga ni na faɗa a uquba. Ƙanwar mata ta baki kyauta min ba, yau na yi abin da ba zai goge min ba. Matata karki tona abin ga ki bar shi, sirrin maje sharan ki ki bar shi.